Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ina so ka dinga faɗin abin da kake da yaƙini a kai, ka daina bin abu a makance. Kuma kaga kana ɓata min lokaci, kamar mutum ne ya ce biyu a tara da biyu ya ce biyar ne.
Eh, ka ban daman dai.
To ko me za ka faɗa? Biyu a tara da biyu ba zai taɓa zama biyar. Tun ɗazu kana ta ɓata mana lokaci, ga wasu mutane a layi suna so su yi tambaya ɗan uwa, kuma ka san na iya kirkin da zan maka ko ban maka kirki ba.
Eh, ka ban dama aya ɗaya, aya ɗaya kawai, in dai bai tabbatar ba to zan yarda cewa eh shi ba Allah ba ne.
To ba damuwa.
A to zan karanto ne wato daga Azaya wato a sura na 9 a kuma aya na 6, ayan yana cewa a wannan bayani daga bakin Isaiah ne wato annabi. Isaiah annabi yana cewa ya ce wato za a haifi wato wani yaro wanda za a ba da kyautan wato wannan yaro, kuma gwamnati za ta kasance wato a kafaɗansa, a kuma za a dinga kiransa wato mai zartarwa na gaskiya, Allah Maɗaukaki, uban da wato baya ƙarewa, kuma ɗan sarkin zaman lafiya. To shi wannan yaron zo a dinga kiransa wato Allah Maɗaukaki, haka Isaiah ya faɗi.
To a ina ne aka ce wannan ɗan Jesus ne? A ina ne aka faɗi?
Eh, amma an ce ai za a haifi wannan.
Kuma duk da haka ma kana sauka daga dokokin da muka shimfiɗa, muka ce kalma wanda ya fito wato daga bakinsa wanda shi da kansa ya ce. Kuma kaga nan gurin kai da kanka ka faɗi ba kalaman Jesus ba ne, kalaman Isaiah ne, kalaman Isaiah ba na Jesus ba ne. Kalmomin Isaiah ba za su kasance na Jesus ba ne.
To amma kuma ai annabi ne.
To amma kalman Jesus ne?
Ai kalmar Allah ne. A kuma kaga Isaiah ne ya ce wato za a haifi wani.
To ina gaya ma duk girman Bible, kalaman Jesus wanda ya faɗa da bakinsa ba su wuce shafi 4 ba. Ka san kalaman Bible da ake ce musu jan rubutu?
Eh, ƙwarai na sani.
To wayannan a Bible su ne iya kalaman da ya faɗi a bakinsa, kuma an ka haɗa su ba su kai shafin jarida ƙwaya 2 ba. To daga wayannan kalamansa na jan rubutun nake so ka yanko, saboda kawai su ne iya maganansa a Bible ka. To shi yasa muka ce muku mun yarda da Injila Isa, amma mu ba mu yarda wato da Injila Isaiah ba. Mu mun yarda da Injila ne na Jesus. To kaga yanzu ma a nan ka sake faɗuwa.
A to kai haƙuri kaɗan dai duba ka gani.
Zan yi ta roƙa maka Allah wato ya nema ma shiriya, ya cire maka wannan makanta da kake tare da shi.
A to ni ma zan maka addu'a Allah ya maka hakan.
Na da kai addu'a ma asalin Allah, amma kuma ba Jesus ba.
A da sunan Jesus.
A ba Jesus ba. Jesus mutum ne, bai taba cewa shi Allah ba ne, saboda haka kar kai addu'a ma Allah ƙarya. In zaka mu addu'a, kai addu'a ma Allah gaskiya. Ka lura ka bi hanyar gaskiya, ka bar bin wato hanya na ƙarya. Ka ƙi ka bar cin alade, ka ƙi ka bar shan giya, kuma kai baka yin kaciya, kuma an ce ma Jesus ba Allah ba ne, kuma kai ka ce sam shi Allah ne. To in tambaye ka, wanda baka masa biyayya, shin ko shi Allah ne kai masa addu'a zai saurare ka? To ina fata ka san waye asalin Allah, kuma zan ta roƙansa ya baka shirya. Saboda ka yarda da Allah gaskiya kuma ka dawo kan tafarkin gaskiya. Na yi tsammani kai profesa ne wato na Turai, kuma na yi zaton za ka cika alƙawarinka, amma ka yi haƙuri, har yanzu ka gagara tabbatar da cewa Jesus Allah ne. Kuma ka ƙi ka cika alƙawarinka, amma zai yi ta addu'a Allah ya baka shirya, saboda Allah ya baka ƙarfin zuciyar da za ka karɓi gaskiya.